محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akramakallah, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سادت سجوده من
Insha Allah yau ma dai cikin ci gaba da kawo mana bayani a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci. A wannan zaman malam zai mana bayani ne a game da hul'i, wato mace ta nemi rabuwa da mijinta ta hanyar bashi waɗansu kuɗaɗe da za su rage masa raɗaɗin rabuwa da ita, ko kuma ya je wani sabon auren. To irin wannan yanayin ya halatta a yi haka? Sannan kuma a wanne yanayi ya kamata a yi wannan hul'i? Sannan shi mijin zai iya neman mace ta biya shi sama da adadin da ya bata lokacin da za su yi aure? In Allah su za mu ji amsoshin waɗannan tambayoyin da ma wasu ƙari a cikin wannan shirin. Akaram kallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika aure wata ibada ce kuma buƙata ce ta ɗan adam. Da miji da mata duka suna da maslaha a cikin yin aure, kuma kowa yana cin moriyar auren, kuma kowa yana buƙatar auren. Kuma kowa auren yana taimaka masa wajen inganta rayuwarsa ta duniya da lahira. Da aka aure shi yasa aka gina shi akan yarda da amincewar su biyun gaba ɗaya da ƙaunarsu. Miji yana ƙauna yana so, mace tana ƙauna tana so. Sannan kuma kowanne ya nutsu da kowa domin aure ya samu inganci kuma ya danƙo. To wata nan akan samu matsala wato a cikin aure ta ɓangaren miji, shi an ba shi dama ya saki. To ita ma mace an ba ta dama ta yi kul'i. Idan ita ma tana son ta rabu da aure, akwai hanyoyin da Musulunci ya shimfiɗa. Duk da ba rabuwar ake so ba, tunda an fi so a zauna lafiya. Kullum mutum in zai saki matarsa ya kamata ya yi wani tunani guda biyu. Haka idan mace tana so ta rabu da mijinta ta hanyar kul'i, ta yi tunani guda biyu. Na farko dai shine wannan mijin ko wannan matar ko riga kun saba da juna. Ka san halinta mai kyau, ta san halinka mai kyau. Ka san wajen gajiyawarta, ta san wajen gajiyawarka. Kun san kowa abin da zai iya da abin da kowa ba zai iya ba. To kowa ya tunanin wannan da kyau. Sannan na biyu, in kin fita daga gidan mijinki, akwai abubuwa guda biyu a kanki. Jiran wani mijin zai ɗauke ki zuwa wani lokaci. Sannan na biyu, mijin da zaki aura na biyu shi kuma yaya yake? Ya fi wannan ko daidai yake da wannan ko ƙasa da yake da wannan ta fuskoki da dama. Haka nan mutum ya saki matarsa, shi ma zai tunanin in dai zai auro wata, wacce za ka auro wace iri ce. Mai yiwuwa abin da ka kasa yin haƙuri tare da wannan, sai ka ga waccan ta zo da fiye da haka. Saboda haka kaga kenan sai dai ka yi haƙuri da ta waccan ta biyun, ko ita ma ka sake ta ka auro ta uku, ka sake ta ka auro ta huɗu, ka sake ta ta auro ta biyar, haka za ka ta yi ba iyaka.
An yi gudun gara.
Yawwa, in ku har za ka yi haƙuri, to ka yi haƙuri da ta farkon. Ke ma in za ki haƙuri, ki haƙuri da mijinki na farkon. To amma wata ran da kan zama dole a rabu saboda wasu dalilai da ba za ta iya jurewa ba, ko namijin ba zai iya jurewa ba, kuma an bi hanyoyin da za a bi a ga an shawo kan wannan matsala ɗin ta ƙiwa, wanda sai an riga an tabbatar cewa rabuwar ce tafi alheri ga mijin ko matar. To yadda shari'a ta ba miji dama yana da ikon ya saki, to haka ne ita ma mace tana da ikon ta kul'i. Wanda kul'i dama kalma ce ta Larabci wanda yake bincika da kuma tsaraitawa. Mutum yakan ce khala'a thawba, mutum ya cire tufafinsa ko ya cire bargonsa ko mayafinsa ko gwadansa. A fassarar malamai kuwa, abin da kul'i yake nufi shine samuwar rabuwa tsakanin ma'aurata guda biyu da amincewar matar za ta rabu da mijin, da kuma amincewar mijin zai karɓi abin da matar da ta bashi ɗin ya rabu da ita. Kul'i ya tabbata a cikin Alkur'ani da hadisi da ijma'in malamai. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Baqara aya ta 229 ya ce, fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi mabtadat bihi tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ce in kun ji tsoron ba za su tsayar da iyakokin Allah ba a cikin auren, Mijin zai dinga ɗaukan haƙƙi ko matar ko zaman ba zai yiwu ba, to fala junaha alaihima, babu laifi akan mijin da matar, fi maftadat bihi, cikin abin da ta fanshi kanta da shi daga gare shi. Tilka hududullah, wannan iyakokin Allah ne, fala ta'taduha, kada ku dinga ƙetare iyakar Allah. Haka na cikin hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Abbas, matar Thabitu bin Qais bin Shammas ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, wallahi bana kyamar mijina kuma bana sukansa akan addini ko hali, wanda dama idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Manzo Allah ce idan mai neman aure ya zo wanda kuka yarda da addininsa da halinsa, ku aura masa. Ta ce, to ni bana sukansa a addini, mutum ne mai kula da addini kuma halayensa masu kyau ne, illa anni akhaful kufra. Ta ce sai dai ni ina tsoron kafirci, ma'ana kafirci na rashin zamantakewa, domin za ta iya takaita wajen haƙƙin mijin, tunda ba ta son sa ba za ta iya biyan haƙƙin aure yadda ya kamata ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya san auren yadda aka yi shi, cewa da aka tashi yin sadaki gonarsa ya bata a matsayin sadaki. Da aka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, za ki mayar masa da gonarsa? Ta ce, eh, zan mayar masa da gonarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka mayar da gonarsa kuma ya umarce shi da ya rabu da ita. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, shine mai lamba ta 5276. Abu Dauda ma ya rawaito shi, shine mai lamba ta 2229. Ibn Majah ya rawaito shi, shine mai lamba ta 2056. To sannan malamai sun yi ijma'i, babu saɓani a gare su game da cewa kul'i yana cikin abin da shari'ar musulunci ta amince da shi. Duk da akwai wani Malam Abubakar bin Abdullahi Muzuni wanda shi yana ga cewa bai kamata a bada dama mata suna kul'i ba, amma dai a cikin Almuguni na Malam Ibn Qudama da kuma cikin Fatahil Bari na Hafiz ibn Hajar Asqalani sun rawaito ijma'in malamai game da haka. To hukuncin shari'a dangane ga yin kul'i, kamar da Allah ta'ala ya faɗa, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta a gare ku ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba wa mata komai ƙanƙantansa, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai idan suna jin tsoron ba za su iya tsayar da iyakokin Allah na haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji da haƙƙin tarayya ba. Fa in khiftum Allah yuqima hududallah, in kun ji tsoron ba za su tsaya akan iyakokin Allah ba tsakanin miji da mata, to fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, babu laifi wato cikin abin da ta fanshi kanta da shi, ta wato bayar da wannan haƙƙi kuma aka sallame ta. To kaga kenan an shar'anta yin kul'i ne ga wanda yake tsoron ƙetare iyakokin Allah tsakanin ɓangaren mijin ko matar, da kuma rashin tsayawa da haƙoƙin juna, da kuma fahimtar matar cewa waɗannan abubuwan za su sa wato ba za ta iya zaman auren ba, ko za a cuce ta, ko kuma tana ga bai dace ba. Da haka malamai dangane ga hukuncin shi kan kansa kul'i ta ɓangaren hukunce-hukuncensa a musulunci suka ce kul'i ya kasu kashi uku. Akwai inda yake zama halal. In an ce halal a musulunci shine abin da yinsa ba a ɗau alhaki ba ko barinsa ba a saɓa ba. Shine mace ta ji cewa haka kawai ita dai mijin nan bai mata ba, saboda yawan ƙazantarsa, ko wajen saduwa yana cutarta, ko kuma yana da warin baki, ko ba shi da tsafta, ko ba shi da hali wanda za ta iya zama da shi. Amma kuma waɗannan dalilan ba zai jawo shi ya ji ya sake ta ba. Ita ce take jin gaskiya wannan mijin sai bayan na aure shi kuma nake ta tunane tunane akan da nadama da ne akan aurensa.
Ta ji bai mata ba.
Ta ji bai mata ba. Kuma sannan duk ta gama lissafin ta ga cewa ba za ta iya haƙuri ba, ta yi ta ƙoƙarin yin haƙurin don ka a ce dai ta yi aure ta fito, amma duk dai abin ya gagara. Kuma sai ta ga abin ya fara tasiri akan halayenta, har ya sa zai ce ta yi ta ƙi saboda ba ta son sa. Ka san soyayya takan sa a yi abubuwa da dama. Ko ya sa ta bari ta ƙi ta bari saboda ba ta son sa. To saboda haka in irin waɗannan abubuwa suka yi kai suka yi nisa, to a nan gurin ya halatta, kamar da matan ita Sabitu bin Qais, ai bata faɗi wani laifinsa ba. Ta ce ma ba ta sukansa a addini ko a hali, Sai dai ba za ta iya zama da shi ba, ma'ana soyayya ta ruguje a cikin zuciyarta, ba ta so. Saboda haka manzo Allah bai tambaye ta komai ba, ya ce za ki mayar da gonansa? Ta ce eh. Ce to, ko kuma karɓi gonanka ka rabu da ita. To akwai kuma inda kul'i yake zama haramun. Inda kul'i yake zama haramun biyu ne shi ma. Akwai inda haramci yake koma kan miji. Wato miji haka kawai ya dinga zaluntar matarsa, yana cutarta, yana ɗaukan alhakinta, yana takura ta ta shiga wahala don ta fanshi kanta. Irin mazan nan mugaye marasa imani da mutunci. To irin wannan haramun ne. In har baka son ta kuma kana gaja ka cuce ta, me yasa baka sake ta ba? Sai ka tai mata abin da har sai ta kuma kawo wani abu ta baka, wanda ko ta kawo ta bayar din, shi mijin bai cancanci wannan abin ba, ya ma ci haramun ne. Akwai kuma inda ita kanta matar ce haka kawai ana zaman lafiya, hange-hangenta ce da leke-lekenta. Wato kamar yadda har yanzu wasu mata ma sun fara lissafin wannan, cewa idan suka yi aure sai su ta shan maganin da ba za su ɗauki ciki ba, wai suna aunawa tukunna kar su saki jiki su ciki su haihu, kuma daga baya su ga cewa bai kamata su auri wannan mijin ko su haihu da shi ba. To sai a zo a dinga shan maganin rashin ɗaukan ciki, wai zaman gwaji ake. Idan ta ga cewa yanayin mijin da halinsa da ɗabi'arsa da arzikinsa da wadatarsa ya yi mata, ta shirya zama, to sai ta saki jiki har ta yi ciki tare da shi har ta haihu. Idan kuma ta ga cewa zaman wato bai mata yadda take buƙata ba, ta dai zauna ɗin, to kuma dama bata samu ciki ba, kaga ba wani dogon ɓata lokaci, to sai ta fito da tsiya iri-iri. Ba za ta ce wa mijin sakanni ba, a'a, sai ta dinga masa wasu abubuwa da dole dai mai zuciya ba zai iya haƙuri da waɗannan ba don ya sake ta. To kaga wannan haramun ne na ɓangarenta, kamar da shi ma ta can ɓangaren haramun ne na ɓangarensa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk sanda mace ta tambayi mijinta ka sake ni, sai ce min gairi ma ba'asin, ba wani abu da ya faru, to fa haramun alaiha ra'ihatul janna, haramun ne wannan mata ta ji ƙanshin aljanna. Ba za ta ji ƙanshin aljanna ba, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sunan na Abi Dauda da kuma Sunan na Ibnu Majah da Musnad na Imam Ahmad, da hadisi akwai maganganu da yawa a kansa game da ingancinsa. Kuma hadisin da yake cewa masu yi wa mazansu kul'i su ne munafukai. Wannan shi ma hadisi ne wanda da'ifi ne. To kun ga wannan, in muka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, za mu ga kenan in ba wani dalili mai ƙarfi ba wanda ya zama cewa mace ta yi iya ƙoƙarinta, ta yi aune-aunenta, duk lissafinta ya ƙare, abin ya ƙi yiwuwa ba, to bai kamata a ce ta nemi rabuwa da mijinta ba. To haka nan akwai inda kul'i yake zama mustahabbi, mace ta rabu da mijin nata. Wato kamar ya zama mai sakaci ne cikin haƙoƙin Allah, ko kuma ya zama cewa a wasu halaye ma yana ma barin sallah, ko kuma a ce yana shan kayan maye, ya zo ya ta cin mutuncinta. Sai ta ga kai, gaskiya mijin nan ba zan iya zama da shi ba, kuma ba ni da wani dalili zan iya gabatar wa mutane, tunda da ni da shi yake min abubuwan nan. Ba ni da dalili zan iya gabatar mutane su gamsu da ni cewa yana cutata ya sake ni. To don haka hanyar da zan bi kawai shi hanyar da shari'a ta bani na wato in je in nemi kul'i kuma mu rabu. To wannan shi ma yana iya zama hanyar rabuwa ɗin ta wato kul'i. To malamai sun ce shi kul'i ɗin nan yana da rukunai guda huɗu. In za a yi kul'i dole sai an samu waɗannan rukunan guda huɗu. Na farko dai akwai shi al-mukhala'u, wato wanda za a wa kul'in shine mijin matar. Dole a samu shi mijin wanda za a yi masa kul'i ɗin, kuma ya zama mijinta ne dama. Kuma dalilan kul'i ɗin sun tabbata. To sannan akwai kuma ita kanta al-mukhtali'a ɗin, wato matar da za ta wa mijin nata kul'i. Ita ma ya zama akwai ta kuma ta cika sharaɗin wacce za ta yi kul'i ɗin. To sannan akwai kuma sigar yadda za a yi kul'i ɗin. Wato shi kul'i mai mace za ta ce wa mijinta, ungo dukiyarka ko ungo kaza ko in ka yadda in baka kaza mu rabu. Dan zama ake a tebur, ba wai rigima ba ne abin. Mai gida, na fahimci zaman mu da kai ya zama wani iri. Kuma na iya haƙuri na ko na iya nuna maka na ga cutuwa nake yi ta ɓangaren addini na ko ta rayuwata, ko abin yana nema ya kassara ni, ya sa min hawan jini, ya kuma sa min wata cuta wacce ma zan zo in asarar rayuwata gaba ɗaya, ko Kuma tsakaninka da Allah ka san duk abin da Allah ya ce mace ta yi, sai dai wanda nake na kasawa na ɗan adam ina yi maka. Amma kai ka ƙi ka saki jiki da ni ka bani haƙoƙina, ko irin cin mutunci da kake min, ko yawan faɗa, ko zargi, ko kaza, ya sa rayuwata tana cikin kunci da damuwa, kuma gashi har ta ina nema ta lahanta ni. In kana ga cewa auren nan bai maka ba, kuma kai kana ga ba za ka iya sake na ba saboda kada jama'a su ka sake ni, to ni zan baka wani abu ka sake ni. To kaga wannan ana yin sa.
Na'am.
Saboda haka kaga ashe kenan akwai siga kul'i din, sannan akwai kuma abin da za ta bayar din, wato shi fansan dukiyar da za ta bayar wanda za a iya amfani da shi a rabu da ita. To shi ma abin da za a bayar din, malamai sun yi maganganu akan abin da za a bayar. Shin za a iya yanke shi cewa ya zama abin da za a batan zai iya zama sama da abin da ya bata? Kaga dai waccan mata ita ta matar wancan sahabi, kaga iya abin da ya karɓa ne aka bayar. Ta taɓa zuwa ta ce to yanzu shekarar su 30 da mijinta, amma bata ji daɗin auren ba. Duk shekaru 30 ɗin na haƙuri take. To yanzu ya kai lokacin da take ga in bata rabu da mijin nan ba za ta cutu. To kuma abin da ya bata sadaki a lokacin abu ne ɗan ƙanƙani wanda bai wuce 500 ba ko 200 ba. Yanzu ku kaga aka ba mutum 200 me zai da su?
Gaskiya dai.
To saboda haka kuɗin za ta kawo nan 200 ta bashi, ko wani abu za ta duba mai kima, ko mafi ƙarancin sadaki 10,000. Tunda shi ta ma a lokacin da ya bata shine mafi ƙarancin sadaki. To kaga wannan abubuwa ne duk da za a zauna a tattauna su. Shi yasa ake so ma shi kul'i ya zama akwai wata jama'a ko alƙali ko wasu jama'a da suka shiga tsakani waɗanda za su iya lallashin ka a kai ga rabuwan. In kuma har ta zama ɗin, to su ga yadda za su yi kowa ya ba kowa haƙƙinsa ba tare da an cutu ba. Sai ce to shikenan, sai a duba a ga to nawa ya kamata a bata. Ko kuma zai iya zama amfani. Kamar misali ce mata to shikenan, ni tunda har kina ga rabuwar tafi, to zan rabu da ke, amma tunda muna da ɗa, ki shayar da ɗan kyauta, ni shine abin ɗin kul'in nawa.
Na'am.
In kin yadda in sake ki, ki shayar da ɗan mu kyauta, shikenan. Ko in na sake ki ba za ki zauna a gidana ba, ki wannan iddar shine sakamako na.
Na'am.
Ko kuma shikenan, to ni aure zan yi yanzu, saboda haka ba ni sadakin da zan auri wata. Ko kuma to shikenan, dama kina aiki, to ba ni albashinki na wata ɗaya. Ko abin da ya kama da haka, wanda da ita ta yarda.
Na'am.
Kuma wannan da sharaɗi fa in ba cutar ta yake yi ba. Ita ce kawai take sa in cutar ta yake yi, ko ya karɓi wani abu a hannunta sai an dawo mata da abinta. Domin dama in yana cutar ta, ai ta cancanci a rabu da ita ba tare da an karɓi wani abu a hannunta ba.
Haka ne.
To kowanne cikin abubuwan nan da muka lissafa guda huɗu, shi mijin da zai kul'i ɗin ya zama ya san menene kul'i ɗin, sannan kuma ya riga ya san ba shi ne yake cutar ta ba, ita ce kawai soyayya ta ruguje tsakaninsu, ko kuma wata mu'amala da ita ba ta gamsuwa da yadda ake zaman, tana ƙwaruwa ko tana cutuwa a addinance ko a lafiyarta. Sannan na biyu, ita matar da za ta yi kul'in ta zama ta san hukuncin kul'in ita ma, kuma ta riga ta gama lissafinta da awanta cewa wannan rabuwar ta fi mata alheri, don kada sai an yi kuma ta zo tana nadama.
Haka ne.
Sannan na uku, sigar da za a yi kul'i da ita, malamai sun yi maganganu akan cewa to me za ta ce masa. Don wasu ma gani suke wa idan mace ta miƙo maka abu ko baka sani ba, kana karɓa ta ce na ma kul'i yayi. To gaskiya Ba niyya.
Ba niyya.
Daga ɓangaren ta ita ta yi niyya, shine bai san me ake ciki ba. To malamai suka ce ai Allah ya fala junaha alaihima, ba alaiha ba. Saboda haka dole ne shi miji ya zama shi ma ya san za a yi kuma ya yadda. In ya ce bai yadda ba, ai bai yi ba.
Na'am.
Saboda haka kamar suna ga kamar tun da saki ba sai da izinin mace ba, to shi ma kul'i ya zama ba da izinin namiji ba. To saboda haka dai malamai suna ga kai dai ka san me za a yi din. Mutum ya san me za a yi kuma ta masa bayanin dalilin. Wataƙila in ya ji haka, in yana son zama da ita, ai zai iya gyarawa. Tunda ai ba kowane miji ne yake so ya rabu da matarsa ba, kuma ba kowace mace ce take so ta rabu da mijinta ba. Saboda haka sai sun yi wa juna bayanin da ya sa wannan.
Na'am.
Sannan kuma abin da za a bayar, kamar da muka faɗa, zai iya zama dukiya, zai iya zama kuma wani amfani wanda shi zai samu daga gare ta, ko kuma ita akwai wani bashi a kansa. Shi yasa wasu ƙasashe suke yin wani abu da suke kira almaharul mu'ajjal. Almaharul mu'ajjal dama sadaki lokacin da aka yanka, mijin bai samu damar biya duka ba ko bai biya gaba ɗaya ba. An yi auren ne bashi.
Na'am.
Lokacin da ya zo neman aurenta, suka gama magana, ya ce to zan baki sadaki miliyan 1, Amma yanzu abin da ke hannuna 200,000 ne. Saboda haka muna zaune a hankali zan cika miki 800. To ana tafiya sai kuma ta ji ba ta iya zaman ba. To ta iya cewa shikenan, yanzu wancan bashin da nake binka na kaza ɗin nan ka riƙe shi, ni ka sake ni. To ana iya yin wannan. Wasu na ga amfanin da yasa, dalilin da yasa suke yin sadaki mu'ajjal da mu'ajjal, wato wanda za a bata nan take da kuma wanda za a jinkirta, wai saboda ya zama in miji yana jin matarsa tana bin sa wani bashi mai yawa, to zai haƙuri da wasu abubuwa don kada ta takura sai an biya ta bashi in ya sake ta. Kamar aka yi sadaki miliyan 1, a yayi yawa, ni yaushe zan iya biyan miliyan 1? Ta ce to ai ba laifi, a bar shi a miliyan 1, amma ban 20,000 yanzu.
Ka biya a hankali.
Ka biya rago a hankali. To yanzu yana jin tana bin sa miliyan 1 ba 20,000, kaga zai yi taka tsantsan. Domin ya sake ta yanzu ta iya cewa ba ni kuɗi na yanzu ko in kai ka kotu. Dama kuma ga takarda a rubuce, watakila ma da sitamfin alkali ko da wata fitacciyar ƙungiya ko hukuma wacce ta sa hannu a jiki cewa ana samun wannan. To wasu na ga wannan zai hana mutane su dinga sakin matarsu da gaggawa idan suna jin wannan. Ko kuma akwai inda ake sa sharaɗin cewa to idan fa ka bari kuka haihu ɗaya, biyu, uku da ita, kaga ta zama uwar yara. Baka da iko ka sake ta sai da yarjejeniya. In ku har ka sake ta, to gidan da kuke ciki mallakinta ne. Akwai ma matan da su ma a wasu ƙasashe ma ba ma za ta yadda ta aure ka ba sai ka rubuta cewa gidan da kake zaune a ciki da sunanta aka za a yi shi. Wato sai ka bata gidan ko ka bata shashin da take zaune a rubuce. Ta yadda ko ka sake ta dai tana da, saboda su bambanci abin da ya sa nan mu watakila wannan doka ba za ta yi tasiri a gurinmu ba. Akwai ƙasashen da ba auren bazawara. Sai bazawara ta shekara 35 tana zawarci, 40, saboda ba sa auren bazawara. Kafin ka ga mutum ɗaya auri bazawara sai a daɗe, musamman tana da 'ya'ya. To shi yasa suka sa wannan ƙa'ida wanda sharaɗi ne ko kuma yarjejeniya ce tsakanin miji da mata, wanda dama kowace irin yarjejeniya ana yi in ba Ƙur'ani ta saba da hadisi da ijma'in malamai ba, tana iya sa dokokinta, shi ma ya sa nasa a wajen aure. To sai a ce to shikenan, wannan gidan naka ne, eh, to inda za ta zauna ɓangaren ɗaki da rumfa da banɗaki da kicin, sai a rubuta a rubuce cewa ka bata, ko kuma duk sanda ka sake ta gurin ya zama nata. Saboda haka mutum yana sakinta ta mallaki wannan gurin, dole ta zauna a ciki ta ci gaba da renon 'ya'yanta. Don tsoron da take kada ta 'ya'ya a fidda ta kuma a kaskanta ta. Yanzu can ba ta samu miji ba, gidansu dama akwai cunkoso, babu guri, sannan kuma ga ta taho da yara ba ta san da za ta ajiye su ba. Amma in tana jin gurin, kai ma kana jin gurin za ta mallake shi ya zama nata don ta renon yara, za ka sassauta mata wajen.
Sai a taka tsantsan.
Sai a taka tsantsan. Hakanan ita kuma in ita ce take neman rabuwa, to wannan kuɗi za a yanka mata ita ma mai yawa, wanda za ta ji ciwon in ba dole ba to ba za ta iya neman wannan kuɗin ta bayar don ta rabu ba. Wato an dai kalli kowa yadda za a yi wa kowa adalci. Shi miji in zai sake ta ga nauye-nauyen da suke kansa, ita ma za ta nemi a rabu ga nauye-nauyen da yake kanta. To kaga kowa zai yi taka tsantsan, ba kowa ne zai so a rabun ba, ko ba kowa ne zai so a zaunan ba sai in ya zama dole. To wasu malamai sun ce shi kul'i za a ɗauke shi a matsayin saki ne ko za a ɗauke shi a matsayin warware aure. Fa'ida wannan saɓanin takan zo ne idan mutum dama akwai saki biyu tsakaninsu da matarsa, sai kuma suka yi kul'i. To in suka yi kul'i yanzu saki uku za a ce kenan idan akwai kome, tunda shi kul'i babu kome sai sabon ɗaurin aure. Idan mutum ya matarsa kul'i ko mace ta nemi mijinta ta bashi wani abu su rabu, kuma ta bashin ya karɓa ya rabu da ita, to ba magana kome a tsakaninsu. Tunda dama ai mijin ne zai ce yayi kome, kuma yau mata ce ta rabu da shi. Tunda ta rabu da shi ya bai da iko ya mai da ta, tunda har ya karɓi wani abu. To wannan shi yasa malamai suke ganin jini nawa za ta yi in aka yi mata kul'i. Akwai malaman da suke ganin ma jini ɗaya za ta yi tak idan aka yi mata kul'i, saboda kawai istibra'i za ta yi. Kuma sannan wannan kul'in ba za a ƙirga shi a cikin dangogin sakin da aka yi mata ba. Kenan da mutum zai wa matarsa saki biyu sai kuma suka yi kul'i, daga baya suka daidaita, za a iya sake sabon ɗaurin aure, ba za a ɗauki wannan kul'i a matsayin shine cikon saki na uku ba. Yanzu akwai ragowar igiya ɗaya kenan tsakaninsu, domin shi kul'i fasa aure ne ba saki ba ne. Tunda saki daga ɓangaren namiji yake, fasa aure kuma Daga ɓangaren mace.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, kun saurare mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ke mana bayani a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci. A yau malam ya mana bayani ne dangane da hul'i, wato yadda mace za ta nemi rabuwa da mijinta ta hanyar bashi waɗansu haƙoƙi ko wata dukiya haka da za su rabu. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan lawan shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد